Ya sunanka?
Umar Salisu.
Ya sunanka?
Umar Salisu.
Yo gaba. Shekara ka nawa?
26.
Da wayar, da exhibit din, da exhibit din, da exhibit. Eh, eh, ku tsaya kai. Sit down, sit down, let them sit down. Allah sa wayarka. You will have told me now. This is the second time. This is the second time we are parading him for cult related activities.
Yau wannan an yi last time.
Wanda hoton su.
Yes, sir.
Waɗannan masu mota.
Zo kai wancan mai mashin. Ku zo gindin mota.
Wait, sorry. Let him sit down. Ɗauki bencin, a'a, bencin za ka ɗauka, ku je da su. Kama su ne a ƙofar ƙaura, wurin da gwamnatin jihar Katsina take ƙoƙarin ta yi sabuwar hanya ta ƙasa wacce ake kira underpass. Lokacin da suka samu labarin cewa gwamnati ta ba da damar yin wannan aiki, waɗannan matasa da kuke gani su 16 suka bazama daga gidajen iyayensu suka tafi wannan wuri, suka kama ɓarna, inda suka ringa haƙo wayoyi waɗanda aka sa na fitilun kan hanya wanda yake masu maƙudan tsada, suna cire slab da duk wani abu da suka gani a area wanda yake mai amfani. Sun yi ɓarna ba ƙaramar ɓarna ba. Wasu daga ciki sun gudu da waɗannan kayayyaki, amma Allah ya ba mu nasara, daga ciki mun kama guda 16 daga cikinsu kamar yadda kuke gani. Kun ga wayoyin da suka ɗiba. Tsaya nan. Tsaya gaba. To, ya sunanka?
Sunana Ɗanlami Aliyu.
Kai, ku taso, ku zo nan, ku zo ku tsaya nan. Ɗanlami Aliyu.
Eh.
A ina kake da zama yau gaba?
Ƙofar Ƙaura nake da zama.
Ƙofar Ƙaura.
Eh.
To, me ya faru? Kai mana bayani.
Yauwa, abin da ya faru, wannan waya ina nan cikin lungu a santa gidan Siraja mai asharalle. Wasu suka kawo man in siya, ban kai ga siya ba, jami'an tsaro suka zo suka kama ta. Kuma mun je da jami'an tsaron da suka kama ni, an nemi wannan mutane da suka kawo man ita sun gudu, ba a same su ba.
To su kuma waɗannan matasan na bayan ka fa?
Su wannan ba tare da ni aka kama su ba.
Kowa an kama shi daban-daban.
Ba. Yawwa.
To, kai zo. Ya sunanka?
Buhari Lawal.
Buhari.
Lawal.
Cire hannunka aljihu mana. Yallaɓai. Shekara ka nawa?
20.
20. A ina kake da zama?
Katsina.
'Yan sanda sun kama ka a Ƙofar Ƙaura, suna zargin kana ɗaya daga cikin mutanen da suka je suna yi wa gwamnati ɓarna.
Ba ɗan sanda ya kama ni ba.
To.
Ɗan banga suka kama ni. Na zo zan wuce. Za mu tafi wajen mansho. Muna tsallakowa duk ga jama'a nan suna ta uzurinsu. Muna tsallakowa suka kama mu za su tafi da mu, muka ƙi tafiya.
To yanzu kana Ina zuwa mana.
DCO ya zo mana.
Yanzu kana musun cewa baka cikin waɗanda suke ɓarna a wurin?
Wallahi bana ciki.
To shikenan. Je ka tsaya.
Kawai zargi ne.
Ya sunanka?
Suleiman Isa.
Yawwa. Shekara ka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Filin Canada.
Me kake yi a Ƙofar Ƙaura aka kama ka?
Mun zo za mu tai mu sai takalma ni da abokina nan na raka shi, kawai dai muka ji an riƙe mu.
Je ka zauna. Kai zo. Ya sunanka?
Abubakar Lawal.
Abubakar Lawal. Shekara ka nawa?
20.
20.
Eh.
A ina kake da zama?
Sabuwar Unguwa.
Sabuwar Unguwa.
Eh.
Me ka je yi Ƙofar Ƙaura aka kama ka?
Mun je wurin mansho ne siyan nama.
Siyan nama?
Eh, muna cikin.
Ka baro duk Sabuwar Unguwa. Baka samu inda ake sai da nama ba sai ka zo Ƙofar Ƙaura.
Wurin muke zuwa.
Mun gode. Kai zo. Ai ita gaskiya a wurin Allah ɗaya take. Ya sunanka?
Salisu Ibrahim.
Salisu Shekara ka nawa?
Ibrahim. 22.
A ina kake da zama?
Ɗaki Tara.
Ɗaki Tara.
Eh.
Me ka je yi Ƙofar Ƙaura?
Hanya ta kai ni.
Ta biyo da kai?
Eh.
Za ka je ina?
Zan je Waterboard in kai kuɗin wankin mashin.
Kuɗin?
Wankin mashin.
To, 'yan sanda suka kama ka?
Eh.
To madalla, mun gode.